Zaɓi ko hisabi, yaudara ko nasibi, ko ido za ya leƙa ba zai ga hanyar fita ba.
Wai Hafsa, tambayar da zan miki, kina fahimta ko abin da yake tafiya a cikin kamfanin nan kuwa?
Eh to, gaskiya ni ma abin yana ɗaure min kai. Amma wani abin da yake ban mamaki shine duk wani wanda suka kawo cikin kamfanin nan to fa na jikinsu ne.
Ai ni abin da nake tunani ko nake tsoro, nan gaba fa za su iya karɓe mu, misali su ture mu kenan su kawo irin nasu.
Gaskiya ya kamata mu ma fa mu san me muke ciki don kar mu tashi a tutar babu. Baka ganin abin da ke faruwa ne? Ni ma fa abin yana damuna gaskiya.
Sa'an nan kuma matan Madaki fa tana da shiya a wannan kamfanin.
Gaskiya ni ma abin da yake mugun ɗaure min kai kenan. Yanzu kai kana ganin ya za mu bullo ma wannan al'amarin da ke shirin faruwa da mu?
To shikenan Hafsa, yanzu ya ke ganin za a yi?
Ni ba ni da matsala. Ai komai na hannunka kashiya, duk abin da kace a yi shi za a yi. 100% na baka goyon baya, amma fa ka sani mu iya hannunmu, don idan aka gano mu za mu sha wahala.
Zan baki mamaki, amma ke abin da nake so da ke, ki bani haɗin kai.
Ba komai, ni yanzu bari in je saboda oga ya kusan shigowa, kar ya gane muna kusa da kai a sa mana ido. Bari mu fara gaba.
Yaya, sani da zuwa, barka da fitowa.
Ke, tun jiya nake neman ki ban ganki ba. Yaushe na ce miki ina son ki? Ba na faɗa miki ina da zaɓi na ba? Ba magana nake miki ba?
Yaya, to ni menene laifina? Babban yaya ne ya tambaye ni waye zaɓi na. Shi ne na ce kai ne zaɓi na.
Amma ai na gaya miki ba na son ki. To bari ki ji in gaya miki. Duk lokacin da aka ƙara cewa ki fitar da zaɓen ki ka fitar da ni, sai na miki wulaƙancin da baki taɓa tunani ba. Za ki rusa min rayuwata, wallahi sai na rusa zumuncin.
Mai tallashi ke da riba ko da bai siyar ba. Abinda durai ya tsaga shi hannu za ya ɗiba. Ƙaddara in ta zo ba za ta zam san zuciya ba. Zuciya ta saba.
Yawwa. Eh, barka da yamma. Alhamdulillah.
Bai san tallafi ba.
Rabi'a? Lafiya naga kina kuka? Menene yake faruwa? Ni tsike min bayani.
Ya Abbas ne ya same ni ya ci min mutunci. Ya ce duk ranar da na sake furta masa kalma ta soyayya sai ya min abin da har na mutu ba zan manta ba.
Ke kin tabbatar da zuciyarki tana son Abbas ɗin? Ai magana ta kare. Ina Abbas ɗin yake? To kin ga, ki kwantar da hankalinki. Tun da zuciyarki ta amince da Abbas, magana ta kare. Kada ki samu damuwa. Abin da kika zaɓa shi za a yi. Tashi ki tafi ofis. Tashi ki tafi. Ina Abbas ɗin? Abbas!
Nur, akwai yiwuwan za mu ɗauke ka aiki a wannan kamfanin. Ina fata za ka karɓi wannan tayin hannu biyu.
Aiko da farin ciki na zan karɓi wannan aikin. Amma menene dalilin da ya sa na samu wannan damar haka?
Akwai ma'aikacinmu Adamu, kuma baya nan, mun tura shi aiki wani gari, kuma ma shine wanda zan aura. Ya kamata a ce an samu wanda yake kula da irin aikin da yake yi idan baya nan. Tuntuni ma na riga na yi maganan nan da yayana director.
Gaskiya na yi farin ciki da jin haka.
Halak ya ƙi ambato. Ga yayan nawa zuwa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Yayi sanda zuwa.
Rukayya? Wadda ita ce Kausar, wacce zan aura. Kausar, ga ƙanwata Rukayya.
Masha Allah, abin yayi kyau. Anti mu sanda zuwa.
Yau.
Yaya, wannan shine Nur wanda nake baka labari.
Ok, assalamu alaikum. Ai Rukayya tana ta bani labarinka. Kuma a bisa dukkan alamu tafiyar mu da kai za ta yi kyau, za mu amfani juna. Rukayya, ku je da ita ki nuna mata ma'aikata. Ni kuma za mu ɗan tattauna da shi, ko?
Ta shikenan. Je.
Za ya leƙa ba zai ga hanyar fita ba.
Bismillah. Malam Nur, Rukayya ta gaya min irin fikira da baiwa da Allah ya maka. Kuma akwai yiwuwar za mu ɗauke ka aiki a wannan kamfanin. Yaya kake gani? Za ka yi aiki da mu?
Ƙwarai kuwa yallaɓai, ni ma zan yi farin ciki da haka. Ai wannan kamfanin naku babba ne kuma yana samun nasara da ci gaba irin wanda ake so. Saboda haka babu wanda ba zai so ya aiki tare da ku ba.
To alhamdulillah, ni daga ganin mutum ne mai son ya ba wa kowa damarsa. Ba na raina baiwa da Allah ya wa ɗan adam. Shi yasa na goyi baya shawarar da Rukayya ta zo min da ita. Kuma ina fatan idan ka fara aikin za ka jajirce iya ƙoƙarinka.
Ranka ya daɗe, insha Allahu za ka same ni mai yin aiki tukuru bisa gaskiya da amana. Ai duk wanda ya gyara kayan wani kamar ya gyara nasa ne.
Zaɓi ko hisa.
Gaskiya na yi matuƙan farin ciki da kika zamo zaɓin yayana. Saboda kun dace, kuma yau ne na tabbatar da cewa yayana ya iya zaɓi.
Ni ma na yi farin cikin shigowa cikinku. Dama yana bani labarin ku. Babban abin da ya burge ni a tare da ku shine ganin irin ƙarfin zumuncinku da yadda kuka haɗa kai kuka jajirce wajen ganin ci gaban wannan kamfani.
Ai wannan haɗin kan da kike gani ya samu asali ne tun daga iyayenmu. Kin san zumunci irin na mutanen da ƙarfi ne da shi sosai.
Wannan gaskiya ne. Wai shin yayan naki ya damu da ni kuwa?
Ai idan ma kin ce ya damu da ke kenan, ɗaya kenan. Kin ga yayanmu dare da rana maganar ki yake yi. Ya kamata a ce mun tashi mun zagaya don ki ga kamfaninmu ko?
Ba laifi, mu je.
Bismillah.
Nasibi ko ido za ya leƙa ba zai ga hanyar.
Malam Nur, gashi muna ta magana da kai kuma ban san an kawo mana lemu ba. Amma bari in tashi in ɗauko lemu a nan.
A haba, haba ranka ya daɗe. Da Allah ka bashi. Na gode.
Haba Malam Nur. To shikenan.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Ranka ya daɗe, zan iya ƙarasowa?
Bismillah.
Mai tallashi ke da riba ko da bai siyar ba.
Sannu sa.
Yawa.
Takardu ne kwana 2 da ya wuce na waɗansu mutane da suka zo akan maganan gini, shine Anti Rukayya ta ce in kawo ka sa hannu.
To ani ban da wata masaniya ta wani aiki ko wani abin nan, kuma aka takarda a ce in sa hannu, wa aka ba?
Eh, sun shigar da abubuwan aiki ne ta ƙarƙashin ofishin ita Anti Rukayya.
Ido ya duba.
To ita dan me ba ta kiran ta gaya min ba? Ko ta kawo min takardun da kanta? Sai ta turo min ke kawai in sa hannu?
Ka yi haƙuri sa.
Ki je ki same ta ki ta kawo da kanta ko ta min waya.
Ok sa.
Kawai a kawo takarda a ce in sa hannu, ba wani izu ba wani komai.
Haka lamarin yake, sai dai haƙuri.
Ko nasibi ko ido za ya leƙa ba zai ga hanyar.
Wai me ya faru ne na ga duk jikinki a sanye? Baƙunta ne ko kuma sauyin yanayi ne?
Babu komai, wani lokacin haka yanayi na yake.
To shikenan, zo mu je mu zaga ko?
Wa alaikum salam. Yawa masu ne aka yi?
Ranka ya daɗe. An kai takardun, an gama buga duka.
Yawa, an gama ko?
Komai an gama buga, ranka ya daɗe.
Komai ya yi daidai?
Komai an gama, ranka ya daɗe.
Yawa, to alhamdulillah. Je ka kira min Abbas da shi da Rukayya. Yawwa, tun ɗazu nake neman su ban samu ganin su ba. Ka duba cikin ofisoshinsu, in ma baka same su ba ka zagaya dukkan ma'aikatan nan.
Na'am.
Yanzu yanzu nake son ganin su.
An gama, ranka ya daɗe.
Yawa.
Duk inda suke yanzu a kawo su insha Allah. Na gode.
Ta kiransu a waya. Wayoyi a rufe malam.
Kin ga nan wajen? Can ma yana iya cin mutane guda biyar. Can ma haka, nan ma wajen. To kin gani nan, kin ga nan wajen? Can kuma kin ga shine gurin ango da amarya, da nan wajen mutane sun zo sai su shiga. Kin gane? Gashi.
Ga mutanen can sun ƙara. Tashi ma mu je wajen su.
Bai siyar ba. Abinda durai ya tsaga shi hannu za ya ɗiba. Ƙaddara in ta zo ba za ta zama san zuciya ba. Zuciya ta saba, da rai ya saba, ga ido ya duba, hannu bai san tallafi ba.
Kafin wannan, Amurkayya, marketing manager ta zo ta same ni akan wasu takardu zan sa mata hannu. Ya abin yake ne?
Kai, na sha'afa wallahi, kwana 2 da suka wuce an aiko min da aiki ta ofis ɗina.
Ok. Kausar, to kika ga ma'aikatar tamu?
Ma'aikata ta yi kyau, masha Allah, Allah ya ƙara arziki.
To amin, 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 amin. Rukayya, ki tambaye ta ko tana so ta yi aiki tare da mu ita ma.
Ai yaya, yayi kenan. Ai wuka da nama a hannunka suke. Au, sorry. Na aro bakinki na ci miki albasa. Kausar, kina so ki aiki a wannan ma'aikatar tamu?
A'a, sai dai bayan mun yi aure.
To shikenan, Allah ya kai mu lokaci ko? Ga ki ga kan.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Mai gidan ne ya ce a kira ka da kai da yallaɓiya.
Ok. Kausar.
Na'am.
Ki zauna a nan. Za mu je mu dawo. Kar kuma ki tafi sai na dawo.
Ta.
Manur, za mu je mu dan amsa kiran mai gida. Zo mu je.
Ka jira ni, kar ka tafi fa sai na dawo.
Mai tallashi ke da riba ko da bai siyar ba. Abinda durai ya tsaga shi hannu za ya ɗiba. Ƙaddara in ta zo ba za ta zam san zuciya ba. Zuciya ta saba, da rai ya saba, ga ido ya duba, hannu bai san tallafi ba. Zaɓi ko hisabi, yaudara ko nasibi, ko ido za ya leƙa ba zai ga hanyar fita ba. Zaɓi ko hisabi, yaudara ko nasibi,